Wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta da ke nuna wani gobara da ya tashi a ofishin da ke tattara bayanai, ko kuma mu ce wato bayani na haraji na ƙasa baki ɗaya. Wannan dai labarin ya karaɗe shafukan sada zumunta ne a daidai lokacin da al'umma ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu game da ƙuduri na haraji da ake ƙoƙarin ƙaƙabawa 'yan Najeriya ɗin, ko kuma ka iya cewa ƙwace ko kuma danniya da ake ƙoƙarin a yi wa 'yan Najeriya. Babu shakka idan ka kalli rayuwar da ake ciki yanzu a duniyance, ka kalli sauran ƙasashe, za ka samu ƙasashen da suke amsan haraji ta kowane ɓangare, ta kowane fanni a hannun 'yan ƙasa, ƙasa ne wanda suka ci gaba, suka san darajar 'yan ƙasansu. Ba ɗaya daga cikin shugaba ko wani wanda za a ba wa muƙami ya danne dukiyar da inda za a raba wa 'yan ƙasa baki ɗaya kowa zai samu. Haka zalika za ka samu suna da wadatattun hanyoyi, suna da wadatattun asibitoci, suna da wadatattun ayyukan yi. Kamfanoni suna nan birjik bila adadin. Ɗan ƙasa ba zai wayi gari da ransa da lafiya da ƙarfinsa ya fita yana so ya neman abin da zai ci ya rasa ba. Idan aka ce kana nan kana raye, akwai wani tagomashi ko kuma wato wani alheri da gwamnati ke yi ta musamman ga waɗanda ba su da ƙarfi. Wannan gwamnatin ƙasar da ta ci gaba kenan, su ne suke ansan haraji wajen 'yan ƙasansu ba don komai ba saboda sun san sun tsayar da cikakkiyar wutar lantarki, sun tsayar da isassun kamfanoni da suka wadatar da 'yan ƙasarsu. Mu duba abin da yake faruwa a ƙasar Amurka, wanda ake cewa a yanzu haka halin da ake ciki ƙasar Amurka tana da wato ƙoƙarin samun matsaloli na abin da ya shafi wato rushewar tattalin arziki. A daidai wannan lokacin ne ƙasar Amurkan ke ƙara alaƙa da wasu ƙasashe tare da anso kuɗaɗe masu tarin yawa a hannunsu domin zuba jari, domin a ƙara gina wasu kamfanoni. Kowace irin ƙasa tana da irin wannan tsare-tsaren da makamantan waɗannan abun domin me? Domin ta ciyar da gaba wato da ƙasarta. Irin waɗannan ƙasan idan aka ce an sa musu haraji babu abin mamaki, kuma in suna ansan haraji babu abin mamaki. Amma ƙasa irin ta Najeriya, irin ƙasar da za ka samu ba wani matsala ƙwaya ɗaya da za ka ɗauka ka ce yanzu ƙasar ba wannan matsalar. Idan wutar lantarki ne, Najeriya shekara aru-aru tun da ta taso haka take fama da matsanancin matsalar wutar lantarki. Wani gefen suna da shi, wani gefen babu shi. Gefunan ma da da suke da shi yanzu sun koma wani lokaci ba sa samun wutar. In ka koma ɓangaren tituna ne, an gyara wasu, wasu kuma suna ɓallewa. Wasu kuma tun da suka wato aka yi su dama ba a yi su da kyau ba. In ɓangaren asibiti ne, kullum ƙara lalacewa suke yi. In ɓangaren makarantu ne, malamai kullum cikin wani hali suke ciki, suna fama da matsanancin matsaloli na wato albashi da wato makamantansu. Idan ka koma ɓangaren me ake ce mishi da suna kiwo ne, ana nan an rusa ƙauyuka, an dama ƙauyuka, ƙauyuka babu zaman lafiya, babu isasshen wadataccen kwanciyar hankalin da za a yi kiwo. Idan noma ne, shi kanshi karan noman, wato noman ka je ka noma a sace ka ko kuma a ƙwace abin da ka noma ko a ƙone ma gaba ɗaya, duka ba irin wanda ba a yi. To irin makamancin wannan ƙasar a ce za a zo a sa mata haraji, to babu shakka za a shiga cikin wani yanayi ne na ban mamaki wanda mutane sai dai a ce kawai lamari ya kai ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda idan muka koma za mu ga cewa yanzu a ce a irin wannan ƙasar tamu ta Najeriya, ƙasar da ba abu ɗaya ƙwaya ɗaya da za ka ɗauka ka ce yau wannan matsala ce wadda da muna fama da ita amma yanzu ba mu da ita, babu wannan matsalar. Wai ita ce za a ce a sa ma haraji. Ƙasar da hatta ɗan ƙasan amma barshi ya rayu cikin kwanciyar hankali ya gagara, yana fargaba. Talakan Najeriya a bar shi ma ya zauna da ransa da lafiyarsa cikin kwanciyar hankali ya gagara. Yana fargaban in zai je Zamfara za a iya sace shi, in zai je Neja za a iya sace shi, in zai je Sokoto za a iya sace shi, in Zamfara zai je za a iya sace shi, in Kaduna zai je za a iya sace shi ko a tare shi a ƙwace kayansa. Mutumin da yana cikin garinsu ko yana cikin unguwarsu yana tsoron ya shiga wani lungu ko ya shiga wani saƙo. Matasan da suka rasa aikin yi, suka kasa abin yi, za su iya buge shi su ƙwace wayar hannunsa. Wai shi ne za a zo a ƙaƙaba ma haraji yau. Ka san ko ai ba ƙaramin fitina ba ne, ba ƙaramar bala'i ba ce. Saboda babban tashin hankalin Najeriya namba ɗaya shine babban matsalar rashin aikin yi. Waɗanda suke da aiki na gwamnati ma a yanzu halin da ake ciki an riƙe musu albashi wasu, wasu sun gama aikin fanshon ya ƙi fita. Muna ganin yadda 'yan sanda sun gama aiki an hana su albashinsu, an hana shi fansho da gratuitinsu. Muna ganin yadda ma'aikata suna zanga-zanga, masu aikin ma kenan. Muna ganin yadda, a'a, ba masu aikin ba ne, waɗannan sun gama aikin ne jira suke haƙƙinsu ne fa wadda duk wata ake cirewa a ce an ije musu. An hana su wannan kuɗin. To wai a irin wannan ƙasar ne kuma ake ƙoƙarin a ƙara shigo da wata fitina. Wannan fa harajin ta shafi duk wata kamfani da duk wani abun da ya shafi wato waje da za a ce ana producing ɗin wani abu. Wanda duk kamfanin da yau kana misali alal aƙalli ka sa mata Tana cin ribar ₦500,000 misali a duk wata. Sai wannan 500,000 ɗin da take samu a wata, sai ka ce ka sa haraji duk wata za ta baka ₦50,000. To ka ga alal aƙalli in ta baka 50,000, saura 50,000. To fa ba za ta yadda ta ci wannan 50,000 ba, sai ta ƙara tsadan abun da take fitarwa. Don me? Don ta ƙara wato cika shi wannan gurbin 50,000 ɗin da ka ansa. Duk wani kamfani da kuka sani a duniya, na magi ne, na gishiri ne, na mene ne ko mene ne, sai ya ƙara wannan kuɗin. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu ya kuma mana maganin waɗannan azzalumai alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.